أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, masha Allah, masu kallonmu, kamar yadda aka sani, a satin da ya gabata muna cikin sabon maudu'in mu, imanin Sayyidina Abi Talib alaihi salam, wanda malam yana cikin mana bahasi, lokaci ya yi halin shi. Malamin, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, mun fara kawo dalilai da waɗanda suke cewa shugaba Abu Talib alaihi salam bai imani ba suka dogara da su. Wanda kuma na yi ƙoƙari ya zama cewa na fara daga manya-manyan madogara ɗin, musamman ma da na faɗa ba na so ya zama cewa na daɗe a cikin wannan maudu'i ɗin. Wannan yasa na yi ƙoƙari gurin ɗauko manya-manya ɗin a madogaransu da kuma waɗanda za a iya cewa dalilai ne, wanda kuma a gurguje ya zama cewa mun ɗan yi ishara da nuni a kai saboda ya zama a matsayin misalsalai. Musamman ma da ya zama a zaman da ba wannan ba, wancan da ya gaba ba, wanda ya gabata ba, wancan na sama, na yi ishara da nuni da cewa alhaku wal insafu ba wani dalilin da baya da lauje a cikin naɗi.
a cikin
Wannan kaga wani zai ce farkon magana, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan yasa a sama sama nake ishara. Mun fara kawo hadisan da mai babban littafi al-Imam al-Bukhari ya ruwaita, wanda mun fara magana ne akan abin da yake da alaka da mazajen da suka ruwaita, cewa alhaku wal insafu ko da ko sun zo a Bukhari, amma mazajen nan akwai lauje a cikin naɗi. Wannan yasa muka fara da Abdulmalik ibn Umair, wanda mun kawo abin da malaman suka faɗa akan shi, wanda mun zo akan Abdullahi ibn Khabbab ne, wanda za a iya cewa mun kammala magana akan shi, wanda alhaku wal insafu malamai sun yi ƙoƙari su bayyana shi wane ne, amma bayyana wadda alhaku wal insafu ba ta warware matsala. Wani abu ne da ba zai iya ba mutum damar ya ce tabbas kada'an wannan mutumin sananne ne, sanin da ake buƙata a ilimin rijal, a ilimin hadisi, a ilimin karɓar ruwaya. Wannan yasa a duniyar suna aka samu waɗanda suka yi tawakkufi a kai, waɗanda suka ce malaman nan ba su san shi ba. Wannan kuma wani abu ne da daidai gwargwado mun karanta a zaman da ya gabata, wanda yana yi ma ishara da nuni, musamman ma da malaman nan sun faɗa baya da wata ruwaya in ba ruwaya daga Abi Sa'id al-Khudri ba, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa. Wannan ƙari ne akan cewa insafi a ce an san shi sani na Allah da Annabi wani abu ne da akwai lauje a cikin naɗi, tunda da wani mutum ne sananne da ya yi gogayya, an san shi da karɓar ruwaya, yana da wahala a ce iya Abi Sa'idin al-Khudri yake da ruwaya a gurin shi. Wannan duka a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni. Illa hanyar da Bukhari ya kawo hanya ce da akwai mutane guda biyu a cikin hanya ɗin, wanda wannan ɗaya shine mai Abdullahi ibn Khabbab ɗin, ɗaya kuma shine mai Darawardi, wanda muna so yanzu a matsayin misali ya zama cewa mun faɗi abin da malaman suka faɗa. Bayan nan sai mu zo ya zuwa ga matani. Wala Allah wani zai iya cewa Judi.
Isnadi ya inganta, wannan la mushkila.
Na'am.
Musamman ma tun da Bukhari ne, wani duka zai rufe idanun shi.
Idanu ya kau da kai sosai.
Wala Allah wani ma zai iya cewa eh, da gaske abin da ka faɗa akwai shi, amma kuma an yi mai taujihi kaza da kaza da gyaran fuska, wannan da kwaskwarima in saka ta'bir, wannan duka wani zai iya faɗa. Wanda alhaqqu wal insafu gyaran kwaskwarima ce da ba ta warware matsala alhaqqu wal insafu. Amma ɗaya daga cikin waɗanda ya zo a isnadin ruwaya ɗin, a haska muna a tarjama ta 5130, yake cewa Abdulaziz ibn Muhammad Addarawardi. Ban san cewa ko za a iya taimakawa ba a haska muna.
Na'am.
Yake cewa saduqun min ulama'il Madina, ghayruhu aqwa minhu.
Na'am.
قال أحمد بن حنبل: إذا حدث من حفظه ليس هو بشيء.
Na'am.
وإذا حدث من كتابه فنعم.
Na'am.
وقال أحمد أيضا: إذا حدث من حفظه جاء بواطيل.
بواطي. نعم.
وأما ابن المديني فقال ثقة ثبت.
نعم.
وقال أبو حاتم: لا يحتج به. وقال ابن معين: هو أثبت من فليه. وقال أبو زرع: سيء الحفظ. Wannan mutumin da ya zo a ɗayan isnadi ɗin, suka ce saduƙun, mai gaskiya ne, kuma yana daga cikin malaman Madina.
Na'am.
Amma wani shi ya fi shi ƙarfi.
Na'am.
Ahmadu ɗan Hambali yake cewa Abdulaziz in dai littafi ya duba ya ba ku labari, ya ce hadisi ya zo, to ba matsala a labarin shi.
Na'am. Na'am.
Amma ma damar da kai zai ba ku labari, akwai matsala.
To, Nan ne matsalan take.
Me matsala? Imamu Ahmad yake cewa in ta har da ya ba ku labari fa, to zai kawo muku da menene? Bawatil.
To.
Zai ba ku labari kammalalle wanda babu rudani da lauje a cikin naɗi? La, ba zai bayar ba. Ibnu Madini yake cewa thiqa ne sabtun. Abu Hatim ya ce la yuhtajju bihi, ba a kafa hujja da shi. Ibnu Ma'in yake cewa asbatu ne daga akan fali. Abu Zur'a yake cewa sayyi'ul hibzi, har da shi tana da matsala. Yanzu ƙarshe me za a ce wannan mutumin in ya ba da labari? Ƙarshe in za ka yi jam'i ka ce labe da matsala akan faɗa abin da ba haka ba ne, amma yana da matsala har da.
Hadda sosai.
Saboda haka ma damar ruwaya da kai ya ba da labari, akwai matsala.
To ba za a karɓe ta ba sosai
Amma in ya zama a rubuce ya rubuta ne, yana dubawa ya karanta, wannan kaga yana nuna ba matsala. Bahasi shine yanzu wannan hadisin da ya kawo muna a kai ne ko a littafi ne?
Dole.
In za a iya tabbatar da cewa eh, yana dubawa a littafi ne, kaga shi kenan. In aka ce la wallahi ba mu sani ba a littafi ne ko a kai, ka'ida shine menene?
A kaddara mishi.
A yi wurgi da ruwaya din Maulana, saboda zai iya yiwuwa da kai ne, kamar yadda za ka iya cewa zai iya yiwuwa a littafi ne.
gaske. Na'am.
Amma a ihtiyadi da taka tsantsan, musamman a nan irin gurin da wani yake kai wutar jahannama.
Na'am.
Ihtiyadi shine a aje ruwaya shi. Wannan waye faɗa? Mizanul i'tidal ne fi naqdir rijal, Shamsuddin Zahabi ne.
Na'am.
So kaga
Zahabi ko ba baƙali ba ne.
Yawa. Wannan a haska muna wafatin su shekara ta 748, ta hakikin Sheikh Ali Muhammad Ma'awad ne da Sheikh Adil Ahmad Abdul Mawjud, bugun Darul Kutub Al-Almiya shekara ta 1995 miladiya, gurin da aka buga Beirut ne. Littafi yana da jizi'i 8, jizi'i na 4, shafi na 371.
Na'am.
Wannan ishara ya zuwa ga misalsalai na cewa sanadin ruwayoyin alhaku wal insafu akwai lauje a cikin naɗi a kan shi.
Na'am.
Amma wala Allah wani ya ce la, sanadin shi tabbatacce ne, ba wata mushkila akan sanadin shi. Da gaske wannan abin da ka faɗa wasu malamai sun kawo, amma wasu malamai sun inganta. Wala Allah ma ya zo ya ce ma ai ba wani malamin rijal ɗin da ba kila wakala akan shi. Wannan duk wani abu ne da za a iya faɗa, mu ce la mushkila.
Muƙaddara cewa duka mazajen nan ba wani mai ishkali, ba wani wanda akwai lauje a cikin naɗi a kai.
Na'am.
Matanin hadisi ɗin suna ba mu labarin wani abu ne da in muka tsaya muka yi bi kwakwafi a kan shi, muna da buƙatar mu ɗauki wani mu yi wurgi da wani a ciki.
Sosan gaske.
Hadisin farko da aka karɓa daga Abbas ibn Abdulmuttalib, me yake cewa? Huwa fi dahdahin min narin walaula ana lakana fi darkil asfali minan nari.
Na'am. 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 Asfali minan nar. Na'am.
Me mutabadiri? Menene zai zo ƙwaƙwalwa aka fassara ma mutum wannan maganar?
Na'am.
A Hausance me yake cewa? Yana a dahda ɗin wuta.
Na'am.
Ba dan ni ba da yanzu ya kasance a ƙasan wuta.
Na'am.
Wannan labarin, dan Allah dan Annabi, abin da yake zuwa a ƙwaƙwalwa yanzu haka Abu Talib yana a cikin wannan da ɗin na wuta, wanda ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba da ya kasance a darkil asfal, a can cikin ƙasan wuta.
Yana cikin gurin. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Wannan shine saƙo da zai zo ma duk wani mutumin da yake jin larabci.
Wani mutum da ya karanta sosan gaske.
Wannan kaga kalma ta farko. Jumla ta biyu da shi ma yana ƙarfafa wannan, wanda shi daga Abbasu ɗin aka karɓo, yake cewa na'am huwa fi dahdahin min narin.
Na'am.
Eh, na taka mishi rawa, na amfanar da shi wannan kariyar da ya bani, ni ma na taka mishi rawa. Na'am, eh, na taka mishi rawa. Huwa fi dahdahin min narin, shina menene a cikin wannan dahdahin din na wuta, yana wani guri da azabar shi ba ta da tsanani akan sauran gurare.
Na'am.
Laula ana, ba dan ni ba, lakana fi darkil asfali minan nari, da yanzu yana a can menene, can cikin ƙasan wuta.
Na'am.
Wannan yana nuna manzon Allah yana nuna yanzu haka lokacin da yake magana Abu Talib yana ina?
Yana cikin wuta.
Yana cikin wuta a wannan da hada ɗin. In muka zo muka kalli wacce aka karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, ita kuma nunawa take lala. Me yake cewa? La'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawmal qiyama.
Na'am. Ka ganin tsammani ma yake.
Bai auku ba. Tsammani yake.
Sosai.
Wancan kuma yana ba da tabbacin cewa yanzu ga gurin da yake.
Mhm, mhm, mhm.
Ya ce wala Allah cetona ya amfane shi gobe kiyama. Fayuj'alu fi dahdahin min narin, lokacin za a sanya shi a dahda din nar. Wancan yana nuna ma an kaɗan an riga an fitar da shi, ko da ko wani bai ce yanzu yana a dahda din ba, amma ƙarshe zai ce manzon Allah yana ba da garanti ya yi mishi alfarmar da an riga an fitar da shi.
Mhm.
Ƙarshe in an je kiyama ya za a ina za a sa shi?
Sosai.
A dahda.
Da haɗin.
Shi kuma wannan me yake nuna? La'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawmal qiyama.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce judi la'allahu ɗin nan ba fa ta tsammani ba ce.
Na'am.
La tana ba da tabbaci ne cewa lalle ceton manzon Allah zai amfane shi.
Na'am.
Wala Allah ya ƙara da cewa wancan kawai mubalaga ce, yana so ya nuna ƙada'an a can gurin zai zama cewa an sa shi.
Na'am.
Saboda haka matani ɗin babu karo. Mu ce la mushkila, mun ji ba karo. Wannan hadisi ɗin kacokar ɗin shi ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani.
Sosai. Mhm.
Ƙur'ani yana wani gefe, shi kuma yana wani guri.
Labarin ya yi wani ɓangare.
Mai muƙamin qaba qausaini aw adana, mai muƙamin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ba zai taɓa ba da labari abin da ya ci karo da Alƙur'ani ba.
Aslan wa abada.
Ba zai taɓa yiwuwa ba mutum yana a cikin wuta a sassauta mishi azaba ba da sunan kafiri kuma.
Na'am.
Wala yukhaffafu anhum wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim Fayamutu wala yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kulla kafurin.
Naru jahannama yuqda ala. Wala Kazalika najzi kulla kafur. Kafur.
Allah yana faɗa kafirai wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba a sassauta musu wannan azaba ɗin.
وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم.
Ba za a sassauta musu ba, baɗinin aikinsu ne. Baɗinin aikinka kuma dole ka girbi asalin baɗinin abin da ka aikata.
Sosan gaske.
Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ika wan nasi ajma'ina khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azabu. Allah me ya faɗa a nan ma ba zai sassauta musu ba. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azabu. Ba za a sassauta musu ba.
Na'am.
Wannan ruwaya me take cewa?
An sassauta mishi.
La, an sassauta mishi. Allah kuma ya ce ba za a sassauta ba.
Kaga dole akwai cin karo da juna.
A cikin karo.
Wannan korewa take yi,
Wannan tana ba za a sassauta ba, wannan tana cewa ga wani an sassauta mishi.
shi kuma wannan tana cewa ga wani ma har ma abin nan.
Ceto zai amfanar. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin atana al-yaqinu fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina.
Hatta fama
Allah ya ce ceton masu ceto duk su zo su cece su, amma ma damar suka mutu a wannan kafirci din, suka karyata addini, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan ceton ba amfanin da zai musu.
inda har sun ƙaryata.
Wannan ruwayan me take cewa? Ceton zai yi amfani mana.
Cewa take ce an cece shi su
Allah ya zaka ce ba zai yi amfani ba, alhali ga manzon Allah ya ceci Abu Talib. La'allahu tanfa'uhu shafa'ati, Bukhari ya ce mana.
shafa'ati. Na'am.
Allah yana cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Masu ceton duk su zo su yi ceton su, wannan aikin da suka aikata baɗinin shi sai sun girbe shi.
Sai sun girbe shi sosai.
Wa anzirhum yawmal azifa idhil qulub
Azifati lada alhanajir kazimin ma lizalimin min hamim yuta.
ma lizalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Ko yayi ceton Allah zai karɓa? La, Allah ba zai karɓa ba. Allah yana cewa wa nasuqul, to kana nufin duk wanda ya shiga ba zai fita ba? La, Allah ya toge, amma suwa ya toge? Wa nasuqul mujrimina ila jahannama la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada.
Ila jahannam wirda illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada.
Sai wanda ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, shi kaɗai Allah ya toge ceto zai yi mishi amfani.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Tunda dama shi yayi ikirari.
Yayi ikirari, ya yadda da addini, illa kawai ya zo da wasu ayyuka ne da yana da buƙatar ya yi kafara a cikin wutar jahannama.
Na'am. Waɗanda sosai sai ya biya jingan wannan ɓannan da ya yi sosan gaske.
Bayan ya biya jagga da haƙoƙin al'umma annabi da ya ci, da waɗanda ya wa ƙazafi, da waɗanda ya fitar addinin musulunci, ɗaya daga cikinsu akwai Abu Ɗalib, ya gama biyan kafara kowa, sannan manzon Allah ya fito da shi in zai fito da shi maulana.
Eh. Ya zo ya hiddo shi. Eh. Na gode.
Illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Sai wanda dama ya yi imani. A fardin ruwaya kumi kuke ce muna bai yi imani ba.
Bai yi imani ba.
To Allah ya faɗa ceton wa zai amfanar da shi?
Ba zai mishi amfani.
Wane ne ceto zai amfane shi a gobe kiyama? Wanda ya faɗi la ilaha illallah.
Na'am.
Wannan ayoyin Alƙur'ani ne. Wala Allah wani ya so ya ce akwai buƙata a yi ma ayoyin Alkur'ani tawili, a yi musu kwaskwarima saboda hadisin Bukhari ya tashi.
Na gode. A yi musu gyaran fuska.
Maulana, in dai za a yi ma ayoyin Alkur'ani kwaskwarima saboda ruwayar Bukhari ta tashi, shi me yasa ba za a wa ruwayar Bukhari kwaskwarima ba?
Na'am.
Ita a yi mata tawili mana.
A yadda ƙwallon mangwaro ma a huta da ƙuda.
Wallahi wannan mu dama abin da za mu yi kenan. Yana cin karo da Alkur'ani, wurgi za mu yi da shi, saboda manzan Allah ba zai taɓa yiwuwa ba Allah ya ce ba zai yiwu ba, manzan Allah ya ce zai yiwu ba.
Sosan gaske. Ce zai yi bai yi.
Manzan Allah ɗan gaban goshi ne, amma shi ma yana neman abin da Allah yake so ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Tunawa.
Zai yi ma yayi gurin ya fito da wani wanda Allah baya so a fito da shi. Ba zai taɓa neman abin da Allah baya so ba.
Aslan.
Ba zai ɗarsa a zuciyar shi ba.
Na'am.
Saboda haka yana cewa zai ceci wani kaɗan, Allah yana so a ceci wannan. Wanda Allah baya so a cece shi, a sasan manzon Allah ba zai nemi Allah ya yi ba.
Na'am.
Wa illa bai narke a cikin Allah ba.
Sosai.
Bai yi fana'i ba. Wannan ina yaren malaman Malaman sairu da suluku za su fi gane me nake cewa.
Yanzu kaga an ko ɓangaren sairu da suluku ke. Da lalle in dai har yayi fana'i, in yayi fana'i
Jin shi bai zama jin Allah ba, zancen shi bai zama na Allah ba, son shi bai zama na Allah ba. Ma damar Allah zai ce ceto mai ceto ba zai amfani ba, amma haka manzon Allah ya rufe ido ya ce a fito da Abu Talib. Tun a nan duniyan ya roki Allah ya shirya shi mana. Kuma addu'ar manzon Allah karɓaɓɓa ce. Ba zuwa suka yi suka ce ya addu'a ba, ɗaya daga ciki Umar ko Abu Jahal ba, Allah ya kawo shi a musulunci, kuma Allah ya kawo ba. Me yasa biyawa Abu Talib wannan ba?
Sosai.
Me yasa?
Tare da cewa a wancan lokacin yana da matsayi ƙarfi wanda ya fi ya fi na Sayyidina Hamza, kuma ya fi na Umar bin al-Khattab.
La daurin shi da matsayin shi da rawar shi da duk abin da ya taka ya fi na Khalifa Umar al-Haq wal Insafa. Ya fi na kowa, malam.
Ba a ma gamawa.
Ya fi na kowa.
Me yasa zai yi wancan addu'an bai wannan ba?
Bai wannan ba, ya fi na kowa. Kuma su ma sun san cewa ba wanda ya ba da wannan hidimar fa ya yi wani aiki. Wannan yasa tunda dole sai sun kai mahaifin Imam Ali wuta kamar yadda suka kai na manzan Allah, so akwai buƙatar su ce amma an ɗan sassabta mishi saboda wani aiki da ya yi da a wannan lokacin ba wani da ya irin shi.
Tabbas.
Duk wani da ya kare manzan Allah, duk wani da ya dafa ma manzan Allah a wancan zamanin, ƙarƙashin Abu Talib alaihi salam yake. Da ba za shi yawa ana so ko ba a so, kuma alfadlu lil mutaqaddim.
Mulil Mutaqaddimi musallam ne.
Wannan yasa a ruwayoyin makarantar mu Imam Bakir alaihi salam,
Salamullahi ala Baqir al-ulum.
Laifi al-Muradi ko haska muna, yace: qultu la Abi Abdullah alaihi salam, sayyidi, inna nasa yaquluna inna Aba Talibin fi dahdahin min narin yaghli minhu dimaghuhu. Qala kadhabu wallah.
Allah Allah.
Inna imana Abi Talibin law wudi'a fi kaffati mizanin wa imanu hadha al-khalqi fi kaffati mizan larajaha imanu Abi Talib ala imanihim.
Sallallahu alaihi wa
Imam Sadiq alaihi salam aka zo aka ce mai, dan manzan Allah, sayyidi, mutane suna cewa Abu Talib yana a dahda ɗin wuta, ƙwaƙwalwar shi tana tafasa. Qala kadhabu wallah, ƙarya suke yi, na rantsi da Allah. Inna imana Abi Talibin, haƙiƙa imanin Abi Talib da za a ɗora shi a abin gan mizani, ɗayan ɓangare na mizani na sikeli, a ɗaura imanin sauran al'umma, ya ce larajaha imanu Abi Talib ala imanihim, da imanin shi ya rinjaya a kan nasu.
ɓangare na sikeli,
Lokacin da ya imani ya ba da kariyar, lokaci ne da ba su yi irin wannan imanin ba da irin wannan kariyar ba.
Tunda ya yi ne lokacin da yake da tsada, yake da wuya.
Lokacin tsadar da duk wanda ya yi shi bai kai wannan tsadar ba.
Ya san me zai karɓa.
Kuma yana a matsayin da ba su da irin wannan matsayin a wannan lokacin, amma ya yadda ya sadaukar da shi. Ya kamata mu yi mu'amala da shi? Imam Sadiq yana cewa shi yana da haƙƙi akan ku ne fa.
Na gode.
Yana wannan yasa Imam Ali alaihi salam da rayu da lokacin da yana raye da lokacin da ya bar duniya, duk sai da ya sauke wannan haƙƙi din. Ko haska mana thumma qal. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa kana wallahi amirul mu'minin ya'muru an yahujja an abin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa ummihi wa an Abi Talibin fi hayatihi, wa laqad awsa fi wasiyatihi bil hajji anhu ba'da mamatihi. Yace Imam Ali alaihi salam ya san cewa Abu Talib yana da haƙƙi a kan shi saboda yana baban shi kalla.
Wuce nan, shi yanzu a matsayin shi na wasi.
A matsayin shi na baba, baban masu addini. Akwai mutanen da su suka sa manzan Allah ya wanzu. Duk wanda ya ci albarkan manzan Allah, imani ne ko shiriya, albarka su ya ci.
Sosan gaske.
Shine baban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da mahaifiyar shi na Amina salamullahi alaiha da Abu Talib alaihi salam. Wannan yasa Imam Ali yana raye zai biya kuɗi a je a yi aikin hajji a matsayin baban manzan Allah, saboda baban manzan Allah da saboda mahaifiyar manzan Allah da saboda Abu Talib. Wannan nauyi ne akan shi. Da zai bar duniya ya yi wasiya cewa ku rinka biya ana yi da sunana, ana yi musu aikin hajji.
Imam Ali alaihi salam me yake so ya nuna mu da cewa mutanen nan uku suna da haƙƙi a kan
Sosan gaske, suna da wani haƙƙi na musamman.
Haƙƙi ba wai kawai mu ce muna son su ba, ba kawai mu zo mu ce mu yi difa'i a kansu suna da imani ba. La, muna da buƙatar mu yi wasu ayyukan lada Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu.
Na'am.
Wannan ba bahasi ba ne. Imam Sadiq alaihi salam yana gaya muna gafa yadda waɗannan mutanen suke, kuma tsaya ka kalli waƙi da reality.
Sosai.
Da manzan Allah da shugaba Abdullahi da Nana Amina ba su kawo shi ba, kai ka ma san wani manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Kalla.
Ka san shi? Duk wani tunƙaho da za ka yi, albarka suwa ka ci?
Albarkacin su.
Da Abu Talib alaihi salam bai kare shi ba, da tuni Ƙurayshawan Maka sun kawar da shi. Da mu'ujiza ce, Allah in ya ga dama da gaske zai iya kare shi.
Na'am.
Amma ba haka Allah ya tsara duniyan nan ba, Maulana.
Haka ya shirya ta ba, na'am.
Ba haka ya tsara ta ba. Wa illa annabawan da suka gabata zai iya kare su, amma Allah ya bari aka kashe su.
Na'am.
Allah ya bari aka kashe su. Duniyan nan ya tsara ta akan tsari. So kowanne abu kana da buƙata ka aje shi a muhallin shi.
A muhallin shi sosan gaske.
A muhallin shi.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan a dunkule akan abin da yake da alaka da wannan ruwayar ta farko, cewa alhaqqu wal insafu ta ci karo da Alqur'ani.
Kuma kusan wannan da yaren masu abin nan usulu ta'arud ne mustaqirri.
Mustaqirri ne, ba wani abu ba ne da za a ce wai da a farko ne za ka kallo sun yi karo ba, amma in an yi kwaskwarima, ko da yake ba kwaskwarima ba ne, in ba ta'arud din, in ba ta'arud jam'i za a yi wannan.
Ba wani ba bidiwi ba ne ƙoƙari Kawai.
Kuma ba za su jam'antu ba, alhaqu wal insafu.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan
Na'am. To malam, ban san kafin mu je abu na gaba, lokacin kamar hutu yayi, je hutu muka mu dora insha Allah.
La mushkila malam, mun dawo sai mu je dalilin su na gaba. Wannan za mu wadatu da wannan iyaka.
Insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda muka dawo malam zai dora bahasi kamar yadda aka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akar maka bayan mun ji wannan dalilin nasu na farko, sai muka je hutu. To bismillah, sai mu ji dalilin su na biyu kuma.
To Malam Mustapha, insha Allah a gurguje.
Na'am.
Sun yi ƙoƙari da su sake kawo wani dalili da shi suka dogara da shi na cewa Abu Talib alaihi salam yana wuta.
Na'am.
Ko haska mana wannan hadisin mai namba 3291.
Na'am.
Ya ce an Zuhuri an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Huraira.
Na'am.
قال لما حضرت أبا طالب الوفاة أتاه النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي عمي،
Na'am.
إنك أعظمهم علي حقا وأحسنهم عندي يدا، ولأنت أعظم حقا علي من والدي.
Na'am. Na'am.
فقل كلمة تجب لك علي بها الشفاعة يوم القيامة، قل لا إله إلا الله. فقال له: أترغب عن ملة عبد المطلب؟
Na'am.
فسكت، فأعادها عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: أنا على ملة عبد المطلب.
اللهم صل على Na'am.
فمات. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأستغفرن لك ما لن أنهى عنك. فأنزل الله عز وجل: وما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين
ولو كانوا أولي قربى
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه.
إلا أن
هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه الذهبي صحيح. Wannan ya halatta ya mishi mada 14.
Ya kamata a yi abin nan.
Wannan yake cewa Zuhuri daga Sa'id ibn Musayyib daga Abi Huraira
Na'am. Na'am.
yana cewa a lokacin da wafati ya halarto ma shugaba Abu Talib alaihi salam, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo a gurin shi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah yake ce ma Abu Talib, ai ammi, bafana, innaka a'zamuhum alayya haqqan.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Kai duk kafi su girman haƙƙi a kaina.
Na'am.
Su wane ne?
Sosai.
Kana da wani haƙƙi da na musamman da ba wanda yake da irin shi.
Na musamman.
Wa ahsanuhum indi yadan. Kuma duk kafi su menene? Kyautatawa a gurina.
Sosai.
Wala anta a'zamu haqqan alayya min walidi. Kana da wani haƙƙi a kaina wanda ko shugaba Abdullah alaihi salam baya da.
Na'am.
Faƙul kalimatan. Ka faɗi wata kalma, wannan kalma za ta bani dama gobe kiyama in cece ka.
Na'am.
Da ta'abirin wani malami yake cewa shi kanshi wannan ruwayar ta ci karo da ta farko.
Sosan gaske. Tun
Saboda wannan tana cewa sai ya faɗi la ilaha illallah za a cece shi, wancan kuma kuna ce muna an cece shi ba la ilaha illallah ɗin.
sannan ceton zai tabbata. Na'am, sosan gaske.
Idan wancan ne daidai, wannan yana nuna ceton shi ya faɗi la ilaha illallah ɗin.
Sosai.
Yana cikin waɗanda suke da alkawari da Allah subhanahu wa ta'ala cewa za a fitar da su.
Sosan gaske.
Illa kawai su Abu Huraira sun san cewa la wala wancan yana da matsalolin da cikin sauƙi mutane za su ci ya dake aya alkur'ani ba, ya dake ayoyin alkur'ani. Wannan binan akan cewa da gaske Abu Hurairan ya faɗa. Saboda haka muna da buƙatar la kowannan ceton ma mu kore mishi fa tunda bai faɗi la ilaha illallah ɗin ba.
Na'am.
Saboda haka in ka faɗi la ilaha illallah shine abin da zai bani dama gobe kiyama in cece ka. Qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah. A nan gurin kaga sun faɗa akwai Abdullahi ibn Abi Umayya da Abu Jahal.
Na'am.
Sai suka nuna mai cewa faɗar la ilaha illallah ɗin fa yana nuna zai tashi akan tafarkin shugaba Abdulmuttalib alaihi salam.
Na'am.
Wannan kaga shi kan shi shugaba Abdulmuttalib a nan suna so su kai shi wuta fa.
Na'am.
Da ta'abirin ya mana da wannan ruwayar.
Wanda sun ma kai shi da wannan ruwayan.
Fasakata, sai Abu Talib ya yi shiru. Fa'adaha alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sake gaya mishi, kana da wannan matsayin a guri na, kalma ɗaya nake so ka faɗa, ba na buƙatar komai a gurin kan ba wannan kalma ɗin ba.
Na'am.
Faƙala, sai ya ba da ansa, ana ala millati Abdulmuttalib, ni ina akan addinin Abdulmuttalib. Famata, sai ya bar duniya a haka.
Na'am.
Wani malami yake cewa wannan dalili ne akan kafircin shi ko akan musuluncin shi?
Wannan dalili ne akan musuluncin shi, ba akan kafiri.
Akan musuluncin shi. Abdulmuttalib kafiri ne?
Ba kafiri ba ne. Yana akan abun nan addinin Ibrahim.
Addinin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Saboda haka ma ya zamanto shi yake kula da ɗakin Ka'aba da makamantan.
Da Ka'aba. Wannan yasa da aka zo kawo mai hari ya ce mai ɗakin zai kare kayan shi.
Sosan gaske, sosai.
Kuma ya je ya gaya ma mai ɗakin kare kayanka, kuma mai ɗakin ya kare. Kai yanzu in ka isa kai irin wannan addu'an magani Allah zai karɓa. Wallahi masu kai shi wuta su zo su yi irin wannan addu'an magani Allah zai karɓa. Me suke da shi a gurin Allah ne? Sai so nawa kuna addu'a Allah bai karɓa ba?
Wadda ba a karɓa ma ita tafi yawa.
La wallahi ta tafi yawa. Abu nawa suke buƙata duniya da Allah bai karɓa ba? Da Allah na karɓa da su duk da yanzu mun mutu, Malam Mustafa.
Da gaske, da gaske.
Yanzu duk sun ce muna kawai mutu mun mutu, Malam Mustafa. Amma shi hari aka zo aka kawo fa kowa ya bar gari. Ya gaya tun kafin ma ya gaya ma Allah, ya gaya ma makiya Allah cewa akwai ɗakin yana da me shi kuma zai kare shi.
Na'am.
Sannan ya zo ya gaya ma Allah kare ɗakinka, kuma Allah ya mishi.
Kuma ya kare kayan shi.
Sai wani ya zo ya ce yana akan addinin shi, sai ya zama dalili akan kafircin shi. Suka ce Abu Abdulmuttalib din shi ma kafiri ne maulana. Wanda ya mutu akan addinin shi kaga shi ma dan wutar jahannama. Allah ban mu sani ba shi ma Abdulmuttalib din ya ce ya samu ceton annabi bai samu ba.
Kuma sosan gaske.
Allahu a'lam. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce manzon Allah ya ce la astaghfiranna laka ma lam unha anka.
Na'am.
Duk da ya ƙi faɗar kalmar la ilaha illallah fa, manzon Allah ya ce zan yi ta nema ma gafara.
Ma damar Allah bai ce kar ka nema mishi gafara ba, zan nema. Fa anzalallahu azza wa jalla ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina al aya. Suka ce ana nan Allah yana da buƙatar ya hana shi cewa Allah kar ka ƙara nema ma Abu Talib.
Kai tsaye Kuma aka sauke mishi aya.
Wallahi Maulana, da ta'abirin Sayyid Murtada ya ce, wallahi Maulana, wannan ayar a ina ta zo? A Suratul Tauba.
Suratul Tauba.
Suratul Tauba ɗin nan yaushe kuka ce muna ta sauka a Madina?
Wani lokaci?
Wannan aya din kuka ɗauko ta kuka jefa ta a cikin surar da ta sauka a Madina, tana ina kafin Suratul Tauba ta sauka? Tana mu'allaka ne akan sama, tana yawo, ba a manzon Allah bai san ina za a sata ba, ko kuma Allah bai tashi hana mishi gafarta neman ma Abu Talib gafara ba har sai da aka je Madina, Maulana. Tana cikin surorin ƙarshe ƙarshe ya ta nema mishi gafara da Allah bai hana shi ba, sai da manzon Allah rayuwar shi kacukar ta ƙare, Allah ya ce mai kar ka ƙara.
Ya ta nema mishi gafara. Wannan kuma yanzu bahasi zai biyo baya, shin wancan akan kaddar haka nan, to yanzu duk wancan lokacin da manzon Allah ya nemi gafaran, Allah bai karɓa mishi addu'an shi ba?
Eh mana haka suke so su ce mana.
In kuma ya karɓa mishi, to kuma Duka kowane ɓangare biyu zai zamanto an buɗe wani sabon bahasi.
Ya gafarta mishi mana. Sosai mana.
Sosan gaske.
Duk wannan shekarun Allah yana kallon shi ya ƙyale shi ta yi, sai da rayuwar manzon Allah za ta ƙare a surar ƙarshe ta sauka, ƙarshen rayuwar shi aka ce kar ka ƙara nema mashi gafara, ba zan gafarta mai ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahim la abihi
illa an mau'idatan.
Suka ce Hadha hadisu sahihul isnad wa lam yukharrijahu. Zahabi ya zo ya ce sahihun, wanda mai mishi madda 14.
Na'am.
Wannan ina ya zo? Al-Mustadraka ala sahihaini na Hakimin Naishaburi ne, wafatinsa shekara ta 450, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Athani, ta bugun Kutubul Almiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1411, wanda ya daidai da shekara 1990. Littafi yana da jizi'i huɗu, jizi'i na biyu, shafi na 366.
Na'am.
Wannan kaga gurare akwai mutum uku alhaku wal insafu da ya kamata mu yi magana a kansu. Na farko akwai Zuhuri da ya zo a cikin isnadi din, akwai shi kanshi Sa'id ibn Musayyab ɗin da aka ruwaito ruwaya akai, akwai Abu Huraira.
Sosan gaske.
La kawai shi Zuhuri mun riga mun yi magana akai, sai dai ishara. Shi kuma Sa'id ibn Musayyab nan gaba za mu yi magana akai. Akwai Abu Huraira shi kuma Abu Huraira, me za mu faɗa a nan? Baya nan Abu Talib ya bar duniya.
Bai ma shigo musulunci ba.
La, bai shigo musulunci ba, Maulana.
Na'am. Kuma a gawa ya jiya yanzu.
Waye ba shi labari? Sika ne, ce la mushkila.
Amma ya faɗa mana ina.
Allah ya yarda da shi, la mushkila. Dan aljanna ne, la mushkila. Ba a bahasin rijalu akan shi, la mushkila. Mu yanzu ba bahasin rijalu muke yi ba. Shi a ka'ida ta lissafi ta hankali duniyan nan kuma kowa duk wani mai hankali, Allahumma illa sai in a duniyan mahaukata ne. Yaushe za ka ba da labari zamanka mai gaskiya ya amfanar, zamanka ɗan aljanna ya amfanar, zamanka wanda Allah ya yarda da shi ya amfanar, in ka ba da labarin abin da ka gani ko ka ji ko kuma wani abu da ka ɗanɗana shi kana a guri
Wanda ka amfani da wani abun nan.
Amma ka ba da labarin da babu ka baka nan ya auku, sai a zo a ce mai gaskiya ne.
Na'am. Kalla.
Akwai wani a duniyar hankali, kowa ya kalli kanshi ya tambayi kanshi. Dole wani ya baka labari, kila ina nan gurin ce wani abu yanzu ya auku a Ukraine misali.
Na'am.
Cewa za a yi wa a ina ka ji? Me yasa? Saboda ba a can nake ba. Amma da ina gurin ya auku, ni shaidan gani da ido ne, kaga mutane za su ce ana cewa to ya aka yi, a ce malam yana gaya ma yana gurin al'amari ya auku, wai kana ce mai ya aka yi.
Yana gurin, gurin.
Kaga yanzu ne za a fara bincike, eh to ina da gaskiya ko ban da gaskiya, wannan labarin daidai na ji ko ba daidai na ji ba, daidai na gani ko ba daidai na gani ba. Wannan kaga a wannan lokacin bahasi zai zo, duk bahasin sika dan aljanna wa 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 ila akhiril qa'ima yana da har da yana zuwa ne fa in ka ba da labarin abin da kana nan gurin ya auku fa.
Na'am.
Abu Huraira yana nan Abu Talib ya bar duniya? Kalla.
Babu shi.
Baya nan. Amma haka akwai buƙatar malaman nan su gina addinin su akan labarin mutumin da baya nan.
Na'am.
Baya nan, ba bahasi ba ne na basika ba ne. Dama a ka'ida hankali, yaushe labarin mutum yake zama mai amfani? In ya ba da labarin abin da yana nan.
Abin da ya gani sosan gaske.
Abin da ya gani. Ai baya nan Abu Talib ɗin nan ya bar duniya. Waye ba shi labarin ya uku ne?
Bai kuma faɗi mana ba.
Waye ba shi labari? Yana da buƙata. Wannan kuma yana ba da labarin da surar da yana nan, lamma hadarat Aba Talibin alwafatu. Lokacin da wafati ya zo mishi, manzan Allah ya zo ya ce mishi kaza. Wannan kaga labarin mutumin da yana nan.
Sosan gaske.
Shi kuma yana nan labarin nan.
Bayan.
Amma haka akwai buƙatar malaman nan su zo su ce mana wannan ruwayar ta inganta. Wannan kuma abubuwa da dama a addinin mu haka suka yi mana, suka gina mana addini a labarin mutumin da baya nan. In kai magana wai a ce ma wai malamai sun ruwaice shi, sun ma maza dan sun ruwaita.
Mas'ala ba ta ƙare ko sun ruwaito.
Ba maganar sun ruwaita ba ne. Dan aljanna ne, ba hasiba shine dan aljanna ba. A lissafi na duniyar hankali, duk wani mai hankali yana karɓar labarin mutumin da yana nan al'amari ya auku.
Ya faru sosan gaske.
Eh, yanzu wani ya zo ya ba mu labari ya ce lokacin Shehu Dan Fodiyo an yi kaza. Ni mutane za su ce, kai kana nan lokacin Shehu?
Babu shi nan.
Waye baka wannan labarin?
Sosan gaske.
Kawai saboda yana siƙa, malami, bawan Allah, waliyin Allah, shikenan zai zo ya ba mu labari lokacin Shehu an yi, sai ka kawai mu karɓa. Na akalla za mu ce a karamakallahu, wannan abin da kace ya auku lokacin Shehu, musamman kana ba da shi lokacin da Shehu ya zo, kila barin buga misali zan ba da, wannan cewa kyau ba ne.
Magana hankali. Sai.
Kila ya zo ya ce lokacin kafin Shehu ya zo ba wani gari Sokoto, lokacin da Shehu ya zo zai assasa garin Sokoto aka yi kaza daga kaza da kaza da kaza. Wannan kaga labarin mutumin da menene yana nan, Shehu ya zo Sokoton ya ba Sokoto suna, kila daga Sukutul Kufuri ya samo shi.
Sosai.
Wallahi maulana, hankali me zai ce, wane wannan labarin wai ina ka samu shi? Kai dai ba kai lokaci da Shehu ba.
Kai dai Baka ga Shehu ba.
Waye baka wannan labarin?
Sosan gaske.
Wannan shine ka'ida. Amma malaman nan kawai suka kau da kai. Ya kamata su ce, Abu Huraira, waye baka labarin wafatan Abu Talib?
Sosai.
Lokacin da Abu Talib ya wafati dai baka shigo addinin musulunci ba. Ya aka yi ka sanya aka yi wafati?
Tabbas.
Duk wani abu da za su faɗa a tsammani ne, kila manzon Allah ya bashi labari. Me yasa ba zai ce qala Rasulullah ba?
Ne yanzu yana nakalto labarin ne da kaifiyan da yana nan.
Yana nakalto labarin da baya yanzu Yana nan yanzu a yanda yake ba da labari, alhali baya nan.
Sosai. Yanda labarin.
Me ya kamata ya zo ya ce manzon Allah ya ce, ko ya zo ya ce sahabi wane ya bani labari lokacin da aka zo karɓar ran Abu Talib ga abin da ya auku? Ba ko ɗaya. A ina ya samo shi? Kila ne kawai zato da tsammani ne, ko dai ka ce manzon Allah ko ka ce daga gurin wani sahabi ya ji. Shi kanshi sahabin da ya ji muna da buƙatar mu san shi ma irin Abu Huraira ne baya nan, ko kuma ba irin shi ba ne yana nan al'amari ya auku.
Ko ba irin. Ya gan duk wannan bahasi ne da yake da buƙata.
Wanda yana ba bahasi ba ne na kiyayya ko soyayya ba. Duk yanda kake so ka kai Abu Talib ɗin nan wuta, ka dogara da hadisin Abu Huraira, alhaqu wal insafu, kana ruwa, saboda ka dogara da labarin wani mutum ne da baya nan Abu Talib ya rasu.
Al'amarin ya faru sosan gaske.
Wannan wani abu ne da yana da buƙatar mu tsaya mu yi tunani, kuma ba wai iya nan ba, wannan ina karrara shi ne, ina maimaitawa.
Na'am.
Abubuwa da yawa a addinin nan haka suka gina mana shi, Malam Mustapha.
Sosan gaske. Haka aka gina shi, kuma za ku gama mutanenmu suna ta maimaita shi kamar wani abu ne wanda yake tabbatacce, bai bukatan ma ana budawa kuma sai ka gan mas'ala ta koma sabuwa.
Kana zuwa tabbatacce, Maulana. Wannan yasa muke ta faɗa muna da buƙatar mu yi imani ne mu kuma akan dalili.
Na'am.
Mutumin da zai gina addinin shi da irin wannan hadisin, wallahi ya sani ko bai sani ba, ba wani yaƙinin da yake da shi.
Tabbas.
Saboda labari ne ya gina akan labarin wanda baya nan. Lahira kuma ba a yi mata riski, ba a kasada, ba a caca.
Wala.
A nan duniya ma in ka gina labari, kuma ka buga misali yanzu, ka bari wani matsala ta auku a kai ka kotu, alkali ya zo ya tambaye ka ya aka yi ne, ka zo ka ba da labarin abin da baka nan ya auku, ka gani in za ka sha.
Zai ce wannan ma gayar rena hankali ne.
Ka zo ba da shaidan abun da baka
Baka nan. Shekara nawa tsakanin wafatin Abu Talib alaihi salam da shigowa Abu Huraira addinin Musulunci?
Kusan shekara zai kai 13, 14 fa.
A duniyan nan akwai mai ba da shaidan abin da ya auku 13 baya nan a karɓa?
Tunda ya yi wafati a Makka ne.
Yana ɗan shekara 10. A Musulunci ya aiko manzon Allah da shekara 10.
Da shekara 10, shekara 3.
Shi kuma Abu Huraira suna cewa ya
Shekaran ƙarshe bayan Khaibar ya musulunta. Shi kuma tsana na wajen
La aƙalla shekara 10 mafi karanci, Malam Mustapha.
sosan Gaske.
Wallah Musulunci ma ya san da labarin shi.
A wannan lokacin bai da labarin Musulunci.
Dama irin wannan zamanin ne a ce akwai kafafen sadarwa, labarin Musulunci ya kai mishi. Da gaske ma yana da labarin Musulunci har ya sanya Abu Talib ya bar duniya. Mu tsaya, ba wai bahasi yanzu kana nufin Abu Huraira ya yi kaza, la, ba bahasin Abu Huraira ya yi kaza ba, bahasi na ku da kuka kafa hujja da hadisin.
Da hadisin sosai.
Tunda shi baya nan. Ƙarshe ka ce wani ya bashi labari, in ya je lahira ya gaya ma Allah wanda ya bashi labari. Amma kai ka san wanda ya bashi labari, shi ya san wanda ya bashi labari in bashi labari akai. Amma kai ka sani da ka gina addinin ka?
Ba ka sani ba.
So wannan wani abu ne da muna da buƙata. Wannan kuma ina faɗa mirarin wata kirarin, suna da yawa a hadisai, Malam Mustapha.
Na'am.
Kuma fil a amil aglab, duk abin da ya shafi iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Yana da wahala ka bi hadisan nan baka tarar da an yi irin haka ba.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Yana da wahala in ana so a ɗauke falalar, za ka ga yana da wahala ka bi hadisan nan baka tarar mai ba da labari ba menene baya nan ya auku. Wannan yasa Imam Ali ya faɗa manzon Allah wa anzir ashirataka, ya ce wasiyi wa khalifati, suka ce la, labarin Abu Huraira shine abin gabatarwa.
To kuma Abu Huraira kuma bai da Bai da ma labarin abin ya faru.
Abu Huraira yana nan aka saukar da ita baya nan. La wala, baya nan.
Ba adalci cikin
Haka. Wannan kabe kabe duk malamai sun da ɗalibai sun san me nake faɗa. Wannan kuma yana da buƙatar mu tsaya mu yi wannan hisabin da lissafin, Maulana. Ba bahasi ba, ko a nan duniya irin wannan dalilin baya warware matsala, balantana gobe kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A nan duniya ka kafa hujja da irin wannan, ba wani mai hankali da zai karɓi maganarka.
da zai karɓa Bai karɓa.
To ya kake tsammani Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa?
Kalla.
Hadisi na gaba, bari mu je babban littafi, 3884. Ya ce an Zuhuri an Ibn Musayyib an abihi anna Aba Talibin lamma hadarathu alwafatu دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أبو جهل فقال أي أم
Na'am. Na'am. Na'am.
قل لا إله إلا الله كلمة أحج لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية يا أبا طالب ترغب عن ملة عبد المطلب؟ فلم يزالا يكلمانه حتى قال آخر شيء كلمهم به على ملة عبد المطلب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأستغفرن لك ما لن أنهى عنه.
Na'am.
فنزلت ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب المنين جحيم.
أولو قربى ما تبين لهم جحيم.
ونزلت إنك لا تهدي من أحببت.
To wannan fa kwaɗo me ake cewa har ina?
Kaga wannan yana nuna ma kana lil nabiyyi, yana fara nema ma Abu Talib gafara, bal ma bai nema ba. Alhaqu wal insafu, zahiri mutabadiri shine bai nema ba.
Na'am.
Tunda ya ce zai nema ma ba a hana shi ba.
Sai aka hana.
Sai aka hana shi, aka ce ba buƙata karkai. A yaushe aka hana shi? A Madina. Yaushe Abu Talib ya yi wafati?
A Makka.
A Makka. Wannan a ina ya zo? Aljami'u al-Mustanad as-Sahih, Aljami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar, wanda aka fi min umuri Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunani wa ayyamihi, Sahih al-Bukhari, marubucin littafin Imam al-Bukhari ne, ta hakikin Muhammad Zuhair ibn Nasir Nasir ne, bugun Daru Ɗaukin Najani, bugu na farko, shekara ta 1422.
Na'am.
Littafi yana da jizi'i 9, jizi'i na 5, shafi na 52.
Na'am.
Wannan matani za mu zo mu yi magana a kai saƙon shi. Yanzu za mu fara magana akan isnadin ruwayar Malam Mustapha, wanda mun faɗa akwai Zuhuri.
Sosai.
Zuhuri a zaman maki da darussa mabambanta da zantuka da munasabobi mabambanta mun yi magana akan Zuhuri daidai gwargwado a wannan shiri din mun yi a muleka mu gani ma mun yi magana akai.
Sosan gaske.
Na farko, Zuhuri yana ɗaya daga cikin waɗanda malamai suka faɗa yana ƙiyayya da Ali alaihi salam.
Alaihi afdalus salatu.
Kuma yanzu yana ba mu labarin da yana da alaƙa da baban Ali alaihi salam.
Ba lalle ba ne ya mishi adalci.
Wannan wani abu ne da ba kawai wai yana da gaba da Ali alaihi salam ba, yana zagin Ali alaihi salam. Ko a hisabi da hukuncin ku cewa kuke wanda ya zagi sahabi mai hukuncin shi?
To.
Balantana ma Ali alaihi salam shi nashi ba irin na sauran sahabbai ba ne. Shi zagin shi zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Zagin manzon Allah ne. Sosan gaske.
Ƙiyayya da shi munafici ne.
Sosai.
Ba irin na sauran sahabbai ba ne. Amma sauran sahabban da ba waɗannan ruwayoyin kuka tsananta akan masu ƙiyayya da su. Amma me kan Ali alaihi salam la? Akwai buƙatar ku gina addinin ku akan shi. Wannan mun yi ishara da nuni a zaman makin da suka gabata akan Zuhuri.
Na'am.
Daga cikin abubuwan da malaman nan suka faɗa, yaron Banu Umayya ne. Yaron menene? Banu Umayya ne.
Na'am.
Mun yi muqaddima tun a farkon shirinmu cewa mujarradin mugar mai ruwaitar ruwaya yana da alaka da Banu Umayya, tun daga wannan lokacin ƙa'ida ta asali a gurin mu shine akwai alamar tambaya.
Na'am. Yana ƙarƙashin alamar tambaya. Sosan gaske.
Wannan mun karanta ruwayoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba a muƙaddimar shiga shirinmu. Wannan kaga zai ƙara nuna mana cewa tashin farko akwai menene? Alamar tambaya akan Zuhuri.
Na'am.
Bal ba wai kawai yaron Banu Umayya ba ne kamar yadda muka faɗa ba, muka kuma ambata a zaman da ya gabata ba. La, shi yake ƙoƙari ya ɗauko malamai su zo menene?
Gada, ya zama gada ne.
Gada ce ta haɗa jairan shugabanni da malamai.
Na'am.
Mun karanta abubuwa masu yawa wanda kuma ɗaya daga cikin musibu mafi sauƙi shine shirun malami a gurin da ake saba ma, ake taka dokokin addini, mafi ƙaranci ya sa mutane su ɗauka cewa eh, wannan saɓon daidai ne.
Allah. Sosan gaske.
Wannan ya sa ma damar zai iya yiwuwa ya bayyana ba daidai ba ne, wajibi ne ya bayyana ba daidai ba ne.
Ya bayyana sosan gaske.
Allahumma illa sai in yana wani guri da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi wannan uzurin, wannan kaga bahasin shi daban, yana da uzuri.
Sosan gaske.
Amma zai hana mutane su ɗauka wannan addini za a ce malam wani ai yana nan aka yi, me yasa bai ce ba daidai ba ne?
Na'am.
Wannan shi haka yake yi, la shi gyara musu yake yi, ba kuma gyarawa yake yi ba, neman sauran malamai yake yi su zo su yi menene, su zo su yi gyara mana.
Duka a zo a koma irin haka.
Wannan da mun karanta kuma malaman sunna suka faɗa.
Na'am. Na'am.
Malaman sunna suka faɗa. Bal ba wai kawai ma wai ya gyara ba, har da waɗanda suka yi gaba da kiyayya da Ahlul Baiti, bal ba gaba da kiyayya ba, suka kashe su, yana karɓar hadisi a gurinsu.
Na'am.
Umar ibn Sa'ad shi ne ja gaba a gurin kashe menene?
Al-Imam Hussein alaihi salam.
Ba kawai Imam Hussein ba, gurin ƙarar da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma duk wannan bai hana Zuhuri ya karɓi hadisi a gurin shi ba.
Allah.
Wannan shi yasa sai da Ibn Ma'in ya fara cewa me za mu yi da hadisin wanda ya wannan aika aika din.
Na'am.
Amma Zuhuri yana da buƙatar ya karɓi ruwaya, ba wai ya karɓi ruwaya a gurin shi ba fa, bai fa taɓa ganin shi ba fa.
Na'am.
Haka bai yi lokaci da shi ba, amma kuma yake ruwaita ruwayar shi, maulana.
Ka gani.
Walam yal haqahu.
Na'am.
Bai basu menene, bai haɗu da shi da Qatada da Zuhuri ba su haɗu da shi ba, a haka suke menene?
Suke karɓa kuma.
Suke karɓar ruwayar shi. Ko sun haɗu da shi, ya kamata su karɓi ruwayar shi?
Bai kamata.
Kuma ruwaya da sunan addinin Musulunci. Amma a haka bai haɗu da shi ba, Malam Zuhuri menene? Ya karɓa. Wannan mun yi ishara da nuni da cewa la wani lokaci ma sun ce yana menene?
Na'am.
Yana tadlisi. Akwai guraren da yana ta da menene? Yana jona wasu. Ko da jona wa tadlisin kowane irin karanci ka bashi.
To kuma da tadlisi ya shigo kuma fa sunan mutum shikenan.
Wala Allah wani ya ce la, shi al'imamu Zuhuri baya da wannan mushkila din, mucila mushkila. Muje na gaban shi.
Wanda suna mishi malakabi da Amirul Mu'minin fil hadisi wasu ke mishi.
Wannan kuma abubuwan duk na faɗe su, na karanta a ina, kuma duka malaman sunna suka faɗa.
Na'am.
Wani yasa Ibn Ma'in yake cewa A'amash ya yi kama da Zuhuri, ya ce Allah ya kiyashe A'amash an ya kuna mithla Zuhuri.
Na'am.
A Zuhuri yara al'arda wal ijaza wa ya'malu li Bani Umayya, wal A'mash faqirun saburun mujanibun lis-sultan wari'un alimun bil Qur'an. Haka Ibn Ma'in ya fasara shi. Aka zo aka ce mai Ibn Ma'in ajwadul asanid A'amash an Ibrahim an Alqama an Abdullah. Sai wani mutum yake cewa, Ibn Ma'in yake cewa ajwadul asanid A'amash an Ibrahim an Alqama an Abdullah. Sai wani mutum yake ce mai A'amash mithlu Zuhuri.
Na'am.
Tunda kaga imami ne a hadisi, sai ga to bari in ce irin Zuhuri.
Na'am.
Sai yake cewa Allah ya tsare A'amash an yakuna mithla Zuhuri.
Na'am.
Me yasa Ibn Ma'in ya ce Zuhuri wala yara al-arda wal ijaza?
To.
Wasan kwaikwayon da ake yi a gurin wa ake yi da kyautukan da ake bayarwa. Wa ya amalu li Bani Umayya.
Na'am.
Ma'aikacin Banu Umayya ne, waɗanda manzon Allah yake cewa ba waɗanda baya so a cikin mutane irinsu.
Na'am.
In suka kai su 30, al'umman manzon Allah Addinin su ya shiga uku, dukiyarsu ta shiga uku, imanin su ya shiga uku.
Ta shiga. Na'am.
Ya ce wal A'amash faqirun, A'amash fakiri ne fa, shi bai je aka bai karɓi gwamnati kuɗi a gurin Banu Umayya ba. Saburun, mai haƙuri ne, yayi haƙurin malantar shi, ya zauna da talaucin shi. Mujanibun sultan.
Na'am.
Bai cakuɗe da azalumai ba. Wari'un, mai tsantseni ne, alimin bil Qur'an, ya san Alqur'ani. In ka juya su, me yake so ya ce? Zuhuri haka yake.
Akasin haka nan tamaman.
Wannan duka suwa suke faɗa? Malaman sunna. Wannan malaman sunna. Wa ya faɗa? Tahzibu Tahzib ne, Ibn Hajar al-Asqalani ne, Darul Fikir, Beirut, bugu na farko, shekara ta 1404, 1984. Littafi yana da jizi'i 14, jizi'i na 4, shafi na 196.
Ko za su nuna mana da abin nan.
Yawa, za su iya taimakawa su nuna mana.
Sai zamanto mun je
su taimaka su nuna mana. Tahzibu Tahzib ne na Ahmad ibn Hanbal, na Ahmad ibn Hajar al-Asqalani ne, Beirut, shekara ta 1404, wanda ya 1984.
Na'am.
Littafi yana da jizi'i 14, jizi'i na 4, shafi na 196. Wannan duka mun faffaɗe su da abubuwan da kawai wannan ina yin khulasa ne, tunda wani zai iya yiwuwa bai kalli wancan Muleka ɗin da kuma farkon shirin mu da muka yi magana akan sukuri.
Bai kalle mu leƙa ba sosai.
Wannan wanda ya kalla ya riga ya san me nake cewa. Alhaqu wal insafu, ba mu ce wai kai kar ka ɗauka ba, amma mu ba mu yi imani mu je gobe kiyama gaban Allah mu kafa hujja da shi ba. Wala Allah wani zai ce to ai Zuhuri daga baya ya tuba fa, ya gyara. Bahasi shine wannan ruwayar kafin ya tuba ne ko bayan ya tuba.
ko kuma Allah ta'ala ya kyauta. To.
To insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, insha Allah muna da rai da lafiya, zama mai zuwa na kammala insha Allah.
Na'am. To akar makalla, saƙonmu na farko daga wannan namba 8334 yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da warhakan Alwilaya TV. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma wannan namba 2842, shi kuma salamu alaikum wa rahmatullahi yake ce mana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma wannan namba 4888, shi kuma malam ya turo saƙon sauti ne, wanda insha Allahu malam zai turo mana saƙo a rubuce domin ya zamanto mun karanta, masu kallon mu na'am sun ji saƙo. To malam, sai kuma saƙonmu daga wannan namba 4645 ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka da aiki, don Allah a taimaka min da sabon frequency na Alwilaya TV Hausa. To insha Allah masu kulawa da ɓangaren za su tura ma sabon frequency, amma sai ka sake bayan an kammala shiri sai zamanto ka turo saƙo, sai zamanto sun tura maka sabon frequency din insha Allah.
Sosai, musamman ma mun tashi sai ya turo ba.
Sai saƙonmu daga Muhammad.
Ma zai yi kaɗan yi wata alama kar ya zama baya ganin mu.
Yawa.
Ko da ko zai yi ka ba shi amsa insha Allah, ta yadda in suka zo za su duba su gani sai su tura mishi.
Yawa sosai, insha Allah zan yi ƙoƙari saboda ya zamanto ka samu wannan yawa wannan maza yuƙala wannan sabon frequency ɗin insha Allah. To sai kuma saƙonmu daga wannan Muhammad Kabir kenan. Muhammad Kabir yana da saƙo, amma saƙon shi kamar na kallo ne, shi kuma ma ya turo mana. To muna godiya sosai Muhammad Kabir, Allah ta'ala ya ba da lada. Insha Allah malam, sai saƙonmu daga Malam Murtala Sokoto ce salamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah Malam Murtala, ka shiga gaiba sugura, alhamdulillah, barka da hutuwa. Kwana da yawa Malam Murtala ba mu ji shi ba. To insha Allah wannan malam su ne saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu. Ban sani ba kafin mu samu kira ko za ku ƙara mana da wani abu.
To Malam Mustapha, kamar yadda na faɗa, shi abin da yake da alaƙa da Zuhuri a zaman da ya gaba, a zaman maki gabata a wannan shiri ɗin da kuma mu leƙa mu gani, duka na yi ƙoƙari na kawo abubuwa, kuma duk lokacin da na yi magana a kan shi nakan zo da ƙare-ƙaren abubuwan da suka faɗa a kan shi.
Na'am. Na'am. Da suke gabata sosai. Sosan gaske, saboda maganganu akan shi da yawa ne.
Yawa, suna da yawa. Na kawai ne abin da nake so in ce ma 'yan uwa masu kallo, musamman ma ɗalibai ma'abuta ilimi da bincike, musamman da ya zama ruwayoyin Zuhuri suna da yawa.
Sosan gaske. Na'am. Na'am.
Wani abu ne da suna da buƙatar su kalli al'amarin nan kallo na hakika, musamman a abubuwan da suke ko a nan duniya in ka faɗi su kana da buƙatar dalili mai ƙarfi na kare kanka, balantana gobe kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaban Allah sosan gaske.
Na faɗa wani lokaci zai iya wani abu, wani abu ne da dama a ɗabi'ar shi yana da kyau.
Na'am.
Kila wani sallah, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kyautata ma iyaye.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan kaga wasu abubuwa ne da addini dama ya tabbatar da su.
Na'am.
So isnadin su ya inganta ko bai inganta ba mu muhim. Wasu abubuwa ne da addini ya tabbatar da su, tabbatar wadda ba wani mai shakka a kai.
Na'am. Na'am.
So saboda haka kaga malamai shi yasa mafi yawa abubuwan akhlaq, kyawawan ɗabi'u, zaka ga ba su cika kai ruwa rana hadisi ya inganta ko bai inganta ba, tunda wasu abubuwa ne da ɗabi'ar ɗan adam in aka bar shi da kanshi da kanshi, ba wai ya samu gurɓacewar tunani ba, wani abu ne da menene addini yana hukuntawa.
Na'am. Ba sa tsananta inganta sosai. Yana da karkata sosai.
Girmama iyaye, wannan wani abu ne da hankali yana kyautata ma mutane, Kyautata ma iyali.
Na'am.
Wannan wani abu ne da zaka ga mutum automatic. Wannan yasa zaka ga da wanda ya imanin da wanda bai imanin ba, inda yana da insaniya zaka ga menene yana kiyaye. Amma akwai abubuwan da suke na addini ne, na addini ne, ba iya wanda za a iya cewa wani abu na aƙida ne.
Sosai. Na'am.
Bari in yi kalma amfani da kalma aƙida da za ka aƙidantu da shi kuma ka gina, tunda duk wani aiki da za ka yana da alaƙa da aƙidarka.
Na'am. Sosan gaske.
Saboda haka daga nan za ka yi gini, daga nan aiki zai biyo, zantuka za su biyo, da duk wani abu da zai biyo zai biyo a nan. Wannan wani abu ne da insafi muna da buƙatar mu bari zantukan nan da malaman nan suka faɗa a kan Zuhuri da ya kawo da ya zo a cikin ruwaya, mu tsaya mu kalli abubuwan nan da idon basira.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Saboda wani abu ne da gobe kiyama za mu ci bahasi ne na wuta da aljanna, bahasi ne na hisabi.
Sosan gaske.
Wani abu ne da muna da buƙatar mu tsaya, musamman ma in muka a zamanmakin da suka gabata mun faɗi wasiƙar da aka rubuta masu Zuhuri a lokacin da ya zama cewa ya cakuɗe da waɗannan masu gudanarwa na Banu Umayya.
Na'am. Na'am. Banu Umayya. Na'am.
Ɗaya daga cikin me yake ce mai, kana wani hali da duk wanda ya san ka yake son ka, to sai ya yi ma addu'a, ya nema ma mafita daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Wannan abokin yana rayuwa ne a wannan lokacin tare da shi, kuma malami ne yake sawwara ma halin shiga yanda yake.
Sosan gaske. Mhm. Mhm.
Ya ce asbahata shekhan kabiran, ba kuma yanzu ka tsufa fa, ka kama gangara, ka zo gargara.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa na faɗa lokacin da kace ya tuba, waɗannan hadisan kafin ya tuba ne
Ko kuma bayan ya tuba ne.
ko bayan ya tuba?
Dole akwai buƙata a sani saboda a san yadda za a yi ta'amuli da su.
Yanda za a yi ta'amuli da gogayya a kai
Sosan gaske.
haka. Wannan kaga wani abu ne da muna da buƙatar mu tsaya mu lissafa shi a addininmu.
Mhm. Sosai.
Ba haka kawai mu rufe ido ba. Ba harkar makaranta kawai ba ce, kila makaranta ta aƙida ta kaza.
Na'am.
La, bahasi ne da nan duniya za ka iya ihu da kuwan makaranta ta aƙida ta, amma gobe kiyama fa
Na'am. Gaban Allah ya za ka yi? Tun musamman yanzu wannan bawan Allah da aka zo aka ƙirƙiri hadisai na kai shi wuta, mutum ya zo ya aƙidantu da shi kuma ya dinga yaɗawa.
ke wuta ya yada, ya ɗora 'ya'yan shi a kai, masu cewa ba ɗan wuta ba ne ya rinka ganin laifinsu duk kawai yanzu yana nuna yan an je lahi duk sai ya yi bayanin su mana.
To sosan gaske. To waɗannan haƙoƙin gaba ɗaya duk iya na mutum zai yi da sosan gaske.
Mithqala zarra,
Wallahi wa in kanat misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin.
ba wani abu sai an yi ma hisabi. Saboda haka wani abu ne da kana da buƙatar ka gina shi a tubali menene na asasi da dalilai masu ƙarfi, wanda ko da an zo lahira Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa ka yi bincike na gaske, ko da ba daidai ba ne Allah ya san ka sauke menene wazifarka.
Na'am. Wazifanka sosai, ka yi iya wazifanka.
Kuma kana da buƙatar ba haka na saba ji ba, ba haka ake faɗa a unguwanmu ba, ba haka malamanmu suke faɗa.
Mhm.
La, malaman nan me dalilin su?
Na'am.
In ka je lahira sai ka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala haka ka ji malamai suna faɗa.
To kaga ba dalili ba ne.
Ba dalili ba ne.
Na'am.
Ko a wannan duniyar aka je aka ce wani ya kai ka ƙara gurin alkali, kila an ce ɓarawo ne, sai ya je ya kai ka ƙara, a shigar da ƙara kotu, wani yana cewa ɓarawo. Shikenan sai ka je alkali ya ce ya aka ka bashi suna ɓarawo?
Sai na ji suna ce mai ɓarawo ne, ni ma sai kaga rigima fa mai kyau ce.
Ya ce haka na ji ana ce mai ɓarawo. Dan Allah dan annabi. Haka musamman ma kila waɗanda suke ce mai ɓarawo suna rayuwa a wata duniya ce, shi ma yana rayuwa a wata duniya.
Na'am.
A social media na ji suna faɗa, a ce suna ina, kila a America ya shigar da shi ƙara, su kuma suna Najeriya suna ɓarawo ne.
To kaga rigima sabuwa. Malam, muna da saƙonni, bari mu ɗan karanta kafin mu koma ma bahasinmu. Muna da saƙo daga wannan namba 4645 kenan, saƙo daga Mahadi Sako daga Mahdi Isa Waziri kenan, yake cewa Mustapha, a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara hasken makaranta, muna amfanuwa sosai. To insha Allah Malam Mahdi, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci, kuma malam ya ji saƙon gaisuwanka. To malam, sai sako daga Hassan Muhammad kenan. Hassan Muhammad yake cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam godiya da fatan alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara imani da kuma hasken makaranta. To insha Allah Malam Muhammad, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To akar mukalla, kafin wala Allah ban sani ba illa ko kafan sadarwar mu ta waya ko tana da tangarɗa ne.
Zai iya yiwuwa. To shi Malam Mustapha, kamar yadda na faɗa, bana so in shiga magana akan ɗayan wanda ya zo isnadin ya zama kuma na fara na abin nan. Amma a dunkule Amma a dunkule muna da buƙatar a kowace matsala inda tana da alaƙa da aƙida, mutum yana da buƙatar ya yi bincike, kuma bincike mai karɓa sunan bincike.
Yawa ya zama sosai.
Wanda babu shakka za ka ga yanzu abin da yake da alaƙa da rayuwarmu ta duniya, ga mutumin da yake da hankali, ya san ya kamata kuma ya san ciwon kansa, me yake yi?
Yau da kullum. Taka tsantsan yake sosai.
Ƙoƙari yake in yana da wata dukiya da duk abin da ya mallaka na ƙarfi, gadinta yake.
Sosan gaske.
In wani ya karɓi bashi, sai gurin da ƙarfin shi ya ƙare zai dawo da shi. In ya ga wani guri ne da ana kasuwanci zai kawo kuɗi cikin sauri zai zuba. In ya zama guri ne da akwai tsammanin ɓacewar kuɗin, zaka ga menene, taka tsantsan yake. Don me yasa? Saboda wannan dukiyar tana da rawa da za ta taka mishi a gurin menene, wannan rayuwar ta duniya.
Sosan gaske.
Duka shekara nawa zai yi a duniyan nan? Ka ce 150, Malam Mustapha.
A kusan ma in yayi 150 bai ma jin daɗin rayuwa.
Ka ce 150. So ka ce 150 kuma muƙaddara mu'ujiza ta auku, an bar mai komai nashi yana nan lafiya kalau.
Wanda kuma sa'ab jiddan ne.
Wannan duk muƙaddara fardul mahal laysa bi muhal.
Laisa bi mahala, gaskiya.
Muƙaddara cewa Allah ya bar mishi duk wannan Ga lafiya, kuma Allah duk ya ɗauke mishi waɗannan musibu ɗin, amma duk da haka za ka ga taka tsantsan yake yi gurin kare ta.
Ga shekaru, ga lafiya. Sosan gaske.
Kuma ya yarda ya sha rana a kanta, ruwa, iska, faɗi tashi, zaki, ila akhiril qa'ima. Amma kuma yana faɗa, kuma muna faɗa, mun yi imani da akwai lahira.
Sosan gaske.
Lahiran nan hisabin da za a yi muna yana da alaka da muna so ko ba ma so, tashin farko aƙidanmu. Saboda aikinka yana da alaka da aƙidarka. Wannan aikinka yana da alaka da tunaninka. Wannan yasa bayan Allah masu aikin kirki zaka ga tunaninsu tunanin menene? Bayan Allah ne.
Sosan gaske.
Shedanu tunaninsu menene? Na shedanu ne.
Shaidana ne,
Wannan yasa yanzu ko wani abu ya zo na ci gaba na zamani, ma'abuta addini ƙoƙari suke wannan abin na zamani da ya zo, ya za a yi mu shigar da mu amfana da shi a gobe kiyama. Wannan za ka ga malamai ana ta magana.
Sosan gaske. To malamin, kamar muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam.
Malam, barka da war hakan.
Malam, barkan ku da aiki.
Na'am malam, bismillah, muna jinka.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, ya aiki?
Alhamdulillah, da fatan kun wani lafiya.
Alhamdulillah malam.
Malam Dallami.
Muna bibiyan darussan kuma muna godiya akan wa'innan katuka masu albarka da kuke ta ba mu.
To malam, Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Allah ya taimake mu ya ba ku sa'a da nasara akan abin da kuke
Alfarman Zahar al-Batul alaihi salam.
Sai dai abin tambayan, wai su me yasa ne gidan Annabi, mahaifan Annabi, mahaifiyarsa da mahaifin Annabi da mahaifan Abi Sayyidi Ali su ne abin zargi, abin korar da su a musulunci? Amma duk sauran sahabban da suka yi zamanin da Annabi da sauran wanda suka biyo ba a kwata-kwata ba a tattauna dangane da imanin su ko rashin
Matsayin iyayensu, na'am.
Ko aljanna suke ko a wuta suke, san ba a wannan magana. Baicin kuma abin sani ne cewa irin gudunmuwa da daudin da shi musamman shi Abu Talib ya taka wajen rayuwar Annabi tun daga rasuwan kakansa Abu Talib har ya zuwa rasuwan shi kanshi Abi Talib, Ai Abdul Muttalib har ya zuwa shi kansa da ƙarshen rayuwar shi Abu Talib ɗin, amma duk waɗannan abubuwan an kore, an abin nan, an mai da shi ba koman komai ba, ma ana ganin shi dan wuta ne. Sannan kuma abin takaicin shine kamar yadda kuke ta karanto hadisan ga baki ɗaya suna ta karo da juna, wancan ya ce yana wuta, wancan ya ce za a sa shi a wuta.
Sosai.
To wanne ne an sa shi ne koko ba a sa shi ba ne, an cece shi koko ba za a cece shi ne?
Sosan gaske.
Wayannan abubuwan sai ya kasance to su kansu ma da suke rawaito hadisi, shin suna yin tadabburi, suna yin ta'akkuli akan su kafin su rubuta hadisi, koko dai kawai suka da sun sha kokon sun koshi ne suke da su rubuta hadisi? Ni na rasa, ban san yaya abin yake ba.
Wallahi malam, abubuwan za ku ga akwai kongo bakon baya.
Sosai, sosai.
Ai mana ai za ka rasa ma ina aka dosa ne. Wancan ya ce an sa shi a wuta.
Na'am.
Annabi ya ce albarkacin annabi ne aka daga masa kafa aka dan sa shi a dan wutan mai sauƙi sauƙi. Wancan kuma ya ce ranar lahira annabi zai cece shi a sa shi a dan wuta mai dan dama dama. Wannan kuma ya ce abubuwa, wannan an ce kuma ya ce wai bai imani, wai sai annabi ya ce imani lokacin ya ce yana cikin addinin Abu Talib.
Na'am.
Ai Abdul Muttalib ne ko ba zai bar addinin Abdul Muttalib din ba. To kaga shi kanshi wannan ma abu na ɗinsu shine zai kasance shi kanshi addinin Abdul Muttalib din shi kanshi a wurinsa akwai alaman tambaya kenan.
Sosai, wani addini yake yi sosai.
Ba musulmi ba ne kenan a wurin su kenan.
Sosan gaske.
To sannan kuma ka kallaci tarihi gabaki ɗaya bayan da za su gaya maka cewa na baki kamar yadda kuka hau din ma, wannan yana nuna cewa addinin shi wannan bawan Allah har inda ya san akwai ubangiji da ke da Ka'aba. Kuma ya ce wannan Ka'aban nasa ne, kuma ya ce ya kare Ka'aban, kuma ya kare shi, kuma aka ji aka gani duniya ta ce da har ya zuwa yanzu.
Na'am.
A wannan zamani ya shahara har ya zuwa da wannan make take an haifa annaba a wannan shekarar. To mutumin da ya wannan a ce ko bai imani da Allah bai aka yi san Allah har dai ba har da ya ce ma Allah har da ya ce akwai ubangijin Ka'aba din.
To ka gani.
Abubuwan shekararsa suna sai hankalin su ina ne, ko dai kiya ne ya rufe musu ido, ya rufe musu fuska, ba sa ji ba sa gani, kawai dai su abin da suke so su isa suke so su isa, ban sani ba.
Wallahi malam Ɗanlami, in mutum ya kalla abun da ya zabban takaici.
Wallahi malam ba dan kaɗan ba malam, abin gunin ban takaici, gunin ban hau, saboda gaba da za ga babu tunani kawai, babu ta'akkul, babu tadabbur, ba a tunanin cewa nan gaba me zai biyo baya. Kawai an zauna an rubuta kawai abin da ake so a lokacin aka rubuta. Amma ba su tunanin waɗansu za su zauna su duba su kalle shi su muƙayasa su duba su karanta su tadabbur su ta'akkul akan abin koko ban sani ba dai.
Abun sai haƙuri.
Allah ya sa mu dace.
Alfarman Zahar Albatul, Allah ta'ala ya ba da lada. Wallahi malam, in kuka kalli abun kamar yadda malam yake cewa akwai ban takaici.
Sosai mana.
Mutane ba sa tunani, ko da yake akar makalla za ku ga kaman da gangan aka samar ma mutane matsala, aka ce musu shari'a saɓanin hankali.
mana, ai shi ka san da Eh mana, Sosai sosai. Kuma shi masu rubutawa din a wancan zamanin ba su taɓa zato da tsammanin duniya za ta ci gaba da za a haɗa littafan ba.
Ta haɗe.
Tun da wani lokaci za ka ga wani malamin har a magabata za ka ji bai taɓa ganin Bukharin nan ba.
Sosai.
Ta yadda za a ce kammalalle ga Sahihul Bukhari a hannun shi.
Sosan gaske, kuma su suke da yawa ma wanda ba su gane shi ba.
Kaga so kaga shi in an ce mai yanzu zamani zai zo.
To muna da wani bisa layi afun mala.
To malam, lokacin su ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, Malam Mustafa.
Barka malam, ya ƙoƙari?
Barka da ƙoƙari, barka da himma, barka da yau.
Alhamdulillah, to barka mu da warhakan.
A isar min da gaisuwa ta ga Hujjatul Islam.
Na gode.
Malam yana ansawa.
Allah saka da alkhairi.
Amma da malam, muna jin daɗin wannan sako da kuke isar mana, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Sai lafiya ce. Yace malam ya kawo batun Ummina Amina
Na'am.
da Abu Talib
Na'am.
da manzon Allah
Na'am.
sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
To shi Abdullahi fa a cikin wannan majamu'in da ya kawo na su mutum uku.
Sai dai kamar sautin ku ya ɗan yi ƙasa sosai, in zai yi ku ɗan ɗaga muryan ku saboda
Na
maganan Abdullahi kamar bata bayyana ba, me kuke so ku ce?
Yawa, shi ne nake son ji shi Bai shigo cikin wannan da'iran da aka lissafa na mutum ukun ba kenan, ko ya abin yake?
Na fahimci tambaya din sosai, ta fahimta.
Na'am. Muna godiya sosai, malam.
Mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
To malam, kafin ku je bashi ansa, akwai saƙonni gare mu, bari mu karanta ko da saƙo biyu ne. Akwai saƙo daga wannan namba 99 99, ce: "Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, kuma ina baran addu'a." Saƙo daga Sani Gambo. To insha Allah Malam Sani Gambo, malam ya ji saƙonku, Allah ya ba da lada. Akwai saƙo daga Muhammad Kabir ana haka kenan, Alwilaya TV Hausa, kamar kullum Kabiru ana haka kenan, barkanku da warhaka. Muna kiran waya, network baya da kyau kenan. To insha Allah Malam Kabiru, muna godiya sosai. Akwai kuma sako daga namba 78 57 10 a ƙarshe kenan. To kuma ga lokaci ya yi halin shi akan
Yawa, to shi da kalma ɗaya da abin da muka faɗa akan Imam Ali ya faɗa ana wa aikin hajji, har da Abdullah ɗin ya fara. Da shugaba Abdullah ya fara alaihi salam, sannan ya zo na Amina, sannan ya zo Abu Talib. So duk gurin da ka ji an ce Abu Talib ya zo, an faɗa ko ba a faɗa ba, to shugaba Abdullah na gaba, na Amina salamullahi alaiha tana gaba, sannan Abu Talib ya zo.
Sosan gaske. To
Wannan ka'ida ce ta gaba gari.
To muna godiya sosai insha Allah malam. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.